A ɗaukan harama aikin hajji sai a ɗayan waɗannan watanni guda uku, shine daga watan gobe, watan da ake kira watan ƙaramar sallah. Ba fa yin aikin hajji ba, ɗaukar harama shine ka isa miƙati, ka yi wanka, ka yi duk ƙa'idojin da ake yi, ka sanya ihraminka, ka shiga cikin Makka, sai ka ainihin zauna a cikin haramarka ta aikin hajji, da nufin ka yi tamattu'i ne, da nufin za ka yi kirani ne. To babu watan da ya halatta a yi sai a cikin watan ainihin Shawwal da watan Zulqa'ida da kuma watan ainihin Zulhijja, wato wata na 10 na sallah da watan 11 na watan 10 na lissafin musulunci, da wata na 11 da ainihin wata na 12. Ina fata an gane wannan magana. Gaskiya saboda Allah ita ce maganar da take daidai. To kuma alhamdulillah, dama mu a Najeriya yana da wahala ma a samu sabanin haka, sai dai ga waɗanda suka so su samar da sabanin haka ne. Shine idan yanzu mutum ya tafi umara tun a miƙati, abin da ya fi dacewa dama shine ya ɗauki harama umara kawai. Idan ka je kai umara ka shikenan, sai ka warware ta. Idan ka warware wannan umarar, to tambayar ita ce, ko idan ka zauna har watannin hajji suka shiga ba sai ka sake yin umara ba? To kun ji maganar da ake yi. Ma'ana yanzu akwai 'yan Najeriya da yawa da suka tafi umara, ko za su iya tsayawa a yi aikin hajji da su? Eh, za su iya tsayawa, amma kuma sai sun sake yin wata umara a cikin watannin aikin hajji. Shine maganar da muke ƙoƙarin ta haƙiƙi, don wajibi ne a tsaya a fahimci abin yanzu, ba sai ran da matsalar ta same ka ba. Musamman waɗannan kasusuwa, wani lokaci ana komawa idan alhazai sun taso sai a ce a je a nemi kaset ɗin wani. Lallai ne a tsaya a fahimci abu. Yanzu kana can ƙasar Makka, ka je ka yi umara, to sai kai shawarar za ka zauna har sai an yi aikin hajji. Shin wannan umarar ta Ramadan ta isar maka game da umarar tamattu'i da za ka yi ta aikin hajji? Bata isar maka ba. Lallai ne dukkan umarar da za ka haɗa ta da aikin hajji, to lallai ne sai ta zama ka yi ta ne a cikin watannin aikin hajji. Wannan maganar ita ce maganar da take daidai daga cikin maganganun da malamai suka yi, saboda nassin Alqur'ani yana cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya ce hajjinku da umararku ku cika su ainihin ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan da kuma inda yake cewa wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahillahu. Waɗannan suna ɗaya daga cikin dalilai waɗanda suke ƙarfafar cewa bai halatta a yi umara a cikin watannin da ba na hajji ba, kuma a alakanta wannan umara da ainihin aikin hajji. Saboda haka lallai abin da yake daidai shine ka isa cikin watan Shawwal, to shikenan sai ka yi umararka. Kuma ita umarar in za ka yi ta, sai ka yi ta da nufin umara ce ta tamattu'i, wato wadda za ka haɗa da aikin hajjin wannan lokacin. Kenan watannin hajji suna da hukunce-hukunce. Bari in ƙara tsayawa in tantance, tare da cewa za mu zo mu magana akan hajji in Allah ya so. Kamar yadda na ɗauki lokaci muka yi ta bayanai dangane da abin da ya shafi azumi, haka za mu ɗauki lokaci a yi bayanai dangane da aikin hajji.